Rana ya fito, shi zai karɓi wannan hasken, sai ya shigo da shi cikin wannan bishiyar. Sannan kuma a gefe guda ga mutum shi ma yi numfashi, ya fitar da me? Iskar carbon dioxide. Sannan kuma ga ruwa shi ma a gefe guda. To da haka bishiya ba za ta samu abinci ba sai ta haɗa waɗannan abubuwan guda uku. Na farko tana buƙatar ruwa, na biyu tana buƙatar carbon dioxide, na uku tana buƙatar hasken rana. Idan wannan hasken ranar ya shigo cikin bishiya, dama akwai energy a jikinsa. To amfani wannan energy za a yi amfani da shi wajen karya waɗannan abubuwan guda biyu. Za a karya ruwa da carbon dioxide. Idan aka karya, za a fitar da oxygen gurɓatacciya mara kyau, kamar yadda na muku bayani a baya, wacce za ta samar da iska ga dabbobi. Ragowar kuma abin da ya rage a cikin ganyen bishiya akwai carbon da hydrogen, su Ubangiji zai dinga sarrafawa har sai sun zama ƙwayar abinci, kamar irin nau'in abinci carbohydrates ko protein ko fat and oil. Suna taka muke samun kuma abin da za mu ci daga jikin ganyen bishiya. To wannan tsarin cin abinci da dabbobi, sorry, wannan tsarin cin abincin da tsirrai suke yi, a biology ana kiransa da suna photosynthesis. Wato suna amfani da hasken rana ne wajen samar da abinci. To da zarar bishiya ta gama samar da abinci ta na carbohydrate ko protein ko lipids, su kuma dabbobi za su buƙaci abincinsu daga jikin wannan bishiyar. Don haka ana kiran wannan da suna, ko ka ce masa autotrophic. Su kuma da mutane suke, ana kiransa da suna heterotrophic nutrition. To da haka za mu ga kenan duk halittar take so ta rayu, ta girma, ta haihu, ta samu lafiya, sai ta ci abinci. Halittar ta kasance tsirrai ne ko kuma sun kasance dabbobi ne. Dabbobi suna cin tsirrai a matsayin abinci, su kuma tsirrai suna amfani da hasken rana da ruwa da carbon dioxide wajen samar da abincin da za su ci. Sai kuma abu na gaba. Abu na gaba shine irritability. Shi irritability, duk wani abu mai rai idan aka zungure shi ko kuma aka taba shi, zai ji a cikin jikinsa. To kamar yadda mu idan mutane sanyi ya shigo muna jin sanyi, muna jin zafi, haka su ma tsirrai suna jin wannan. Da za ka ɗauki adda ko wuƙa ko ƙusa ka caka wa bishiya, kamar yadda kake jin zafi a jikinka, ita ma tana jin wannan zafin. Da haka duk wani abu mai rai yana da wani ɗabi'ar ta jin abu idan an taɓa shi, ko kuma sansano abu idan ya zo gare shi. Sai kuma abu na gaba shine akwai growth, wato girma. Da plant, tsirrai kenan, da kuma animals, dabbobi kenan, dukkaninsu suna girma. Girma ko ba zai yiwu ba sai da me? Sai da abinci. Abinci a ina ake samun sa? Mun yi magana a kansa wajen me? Wajen photosynthesis da kuma ɓangaren heterotrophic nutrition. To da haka shi wannan growth ɗin sai dai yana da bambanci. Shi bambancin da animals, girman da animals suke yi yana da iyaka, shi kuma na plants ba shi da iyaka. Shi ne bambancinsu. Sai abu na gaba, akwai excretion. Excretion ɗabi'a ce ta halittu masu rai, dabbobi ne ko kuma tsirrai ne. Domin wannan ɗabi'ar shine wato su fitar da abin da yake mara kyau a jikinsu, ya kasance guba ne ko kuma abin da yake da lahani a jikinsu idan ya zauna. Wannan abu na fitar da shi ta hanyar fitsari ko ta hanyar gumi. Ruwan da ke tsatsaguwa daga jikin mutum Lokacin da yake yin gumi, to yana fitar da abubuwa ne marasa amfani a jikinsa. Haka ma fitsari ana fitar da shi daga jikin mutum ta hanyar fitar da gurɓatattun abubuwa. Sai kuma na gaba shi ne wato reproduction, haihuwa. Duk inda aka samar da halitta a doron ƙasa, to Allah ya tsara mata yadda za ta haihu. Sai dai masu ilimin kimiyya ko kuma masu ilimin biology sun gano haihuwa kala biyu ce. Haihuwa ta farko ana kiranta da suna sexual, ta biyu kuma ana kiranta da suna asexual. To ita wannan sexual ɗin ana buƙatar iyaye kenan, da mace da namiji, ko kuma namiji da mace za su haɗu su yi jima'i, sai a samu haɗuwa ta wannan ƙwayar halittar sperm da kuma egg. Wannan sperm daga jikin namiji ake samun sa, egg kuma daga jikin mace ake samun sa. To idan wannan suka haɗu, to shi ne Allah zai dinga renon wannan ɗan a ciki har ya girma. Wasu kuma a cikin ƙwai za a bar su har su girma. Shi kuma wannan tsarin asexual ɗin, halittun da suke yin sa yawancinsu ƙananu ne, ba su da girma. Asali ma ido baya iya ganin su, sai an yi amfani da na'ura a can ɗakin bincike, wata na'urar ƙaro girman abu mai suna microscope. Ita za a haska a iya ganin halittun da suke wannan tsarin haihuwa. Yawanci wannan tsarin haihuwa da suke yi shine, yanzu idan iyaye suka girma, kamar a ce ko uba a wannan tsarin yana nan, yana so ya haihu, kawai abin da zai yi, zai rabe gida biyu. Idan wannan ne uban, sai rabe gida biyu, ɗan ya taho nan gefe, shi ma ga ɗan. Shi ma ɗan idan ya sami yanayin da uban ya samu ya girma, wato mahallin da ya samu akwai wadataccen abinci, akwai iska, sannan babu kunci na zafi, babu kunci na sanyi, to wannan yanayin shi ma zai sa shi ma ɗan a take a nan ya rabe, shi ma ɗan ya ƙara rabewa. Haka za a yi ta yi. To da haka 'yan mintuna za su yi tara maka miliyoyin 'ya'ya a cikin jikinka. To yawancin halittun da suke waɗannan haihuwar su ne ƙwayoyin cuta, wanda idanuwa ba sa iya ganin su sai an sa microscope. Ana kiransa da suna microscopic organism. Microscopic organism, wato halittun da idanuwa ba sa iya ganin su har sai an yi amfani da na'urar ƙaro girman abu. To sai kuma abu na ƙarshe da za yi magana a kansa shine mutuwa, death. Wannan kuma dama wajibi ne kowa ya san da ita. Musulmi ne kai, ba musulmi ba ne ba kai, dabba ce kai, ba dabba bace ba, ka san za ka mutu. Kuma kowa ya san duk abin da aka busa rai ko aka halicce shi zai mutu. Ya danganta da wa'adin kwanakin da aka ɗiban masa na mutuwar ta hanyar amfani da sila ko kuma dalili. Yawanci dalilan suna faruwa ne akan waɗannan abubuwan da muka lissafa a baya: ƙarancin iska, ƙarancin abinci, takura, ƙunci, duk su dalilan da suke haifar da mutuwa ga jikin halittu. To wannan shine takaitaccen bayani game da ɗabi'un abubuwa masu rai. Za mu je break.